Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi azumin watan Ramadana sannan ya biyar da azumi ƙwaya shida a cikin watan Shawwal, kamar ya sami azumin shekara ne. Me ake nufi da azumin shekara? Idan mutum ya azumi ƙwaya 30, ya zo ya yi ƙwaya shida, idan ka haɗa shida da 30 za ka samu 300. Idan ka haɗa shida da 30 za ka samu 36. Idan ka ninka shi sau 10 za ka samu 360. Wato wata ni'ima ta Allah shine wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya, Allah zai ninka masa ita sau 10. Idan ka yi azumin wata ɗaya, a wajen Allah ka yi azumin wata 10. Idan ka yi azumin kwana shida, a wajen Allah ka yi na kwana 60. To idan aka ɗau wata 10 aka haɗa da kwana 60, shi zai ba da adadin kwanakin shekara. Ashe idan mutum ya yi wannan azumi na Ramadana sannan ya yi ƙwaya shida a cikin watan Shawwal, shidan nan da za ka yi a Shawwal za ka iya yin su a jere, za ka iya yin su a rarrabe, za kuma ka iya yin su a farkon wata ko a tsakiyar wata ko a ƙarshen wata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wanda ya azumin watan Ramadana, kaga azumin watan Ramadana zai iya zama 30, zai iya zama 29, sannan sai kai ƙwaya shida a cikin Shawwal, bai ce a jere ba, bai ce a rarraba ba, bai ce a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe ba. Duk sanda ka samu dama kai wannan azumi, to Allah ta'ala ya ce Alƙur'ani, man ja'a bil hasanati falahu asharu amthaliha, wanda ya aikata kyakkyawa guda ɗaya a wajen Allah yana da 10. Kaga ashe hikimar da ta sa kenan Annabi ya ce ai azumi ƙwaya shida a cikin watan Shawwal, idan an haɗa da Ramadana an samu ladan shekara guda. Allah ya bamu wannan lada ya kuma karɓi ibadanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.